إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الساعة أيان مرساها، قل إنما علمها عند ربي، لا يجليها لوقتها إلا هو، ثقلت في السماوات والأرض، لا تأتيكم إلا بغتة. يسألونك كأنك حفي عنها، قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Fatan Allah Tabaraka wa ta'ala karɓa mana ibadar da muke gabatarwa lokaci bayan lokaci. Ya Allah, ka dakatar da mu da sunnar manzonka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan ka yi jama'atul musulmi, kamar yadda muka sani, mun haɗu a wannan masallaci a wannan unguwa ta Arabi tsallaken Rai, kuma a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Ƙungiya ce sananniya ta addinin Musulunci, ƙungiyar da Allah ya nufi marigayi a Sheikh Ismail Idris Ibn Zakariya da kafawa. Muna yi wa addu'a wa malam, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kan malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud. Ya Allah, ka taimaki jagoran wannan ƙungiya a halin yanzu, Fadilatu a Sheikh Muhammad Sani Yahaya, tare da dukkan mataimakan malam. Gabanmu na gudanarwa Sheikh Abdulnasir Abdulmumin, muna masa fatan alkhairi tare da dukkan mataimakansa. Gaban agaji da Darakta Janar na agaji a Sheikh Isa Waziri Muhammad Gombe, muna masa fatan ya Allah ka taimake shi tare da mataimakansa. Jagoran mu a wannan jiha a Sheikh Hamza Adam Ali Usman, don majalisar malamai ta wannan jiha ta mata Gombe, muna masa addu'a Allah ya taimake shi da dukkan mataimakansa ɓangaren malamai da gudanarwa. Jagoran mu a wato wanda muke haɗuwa a wannan masallaci domin sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakinsa shine a Sheikh Dauda Abubakar, shugaban majalisar malamai ta Gombe Local Government. Muna masa fatan alkhairi, Allah ka ƙara masa lafiya, Allah ka ƙara masa lafiya. Ya samu sauƙi wanda jiya duk wanda ya halarci wa'azin da aka gabatar a ƙofar sarkin Jauro Abare, mun ji malam ya halarto kuma ya yi mana wa'azi mai cike da fa'ida. To muna addu'a Allah ƙara masa lafiya. Shi wanda ya tashi daga rashin lafiya, akwai buƙatar ba kowace a har lokacin da zai kuma samu dama sosai. Muna addu'a da Allah ƙara masa lafiya. Gabanmu na gudanarwa Alhaji Abubakar Shehu Muhammad, shi ma muna masa addu'a Allah ya ba shi lafiya. Zannan da Kaduna, ya Allah ka ba su lafiya.
Sauran marasa lafiyar a gida suke ko asibitoci, ya Allah ka ba su lafiya. Alhamdulillah, wancan mako muna cikin suratul A'raf, kuma mun yi matsaya a aya ta 187, wanda insha Allah za mu tashi aya ta 187 muka tsaya ko za mu da shida, za mu tashi da bakwai. Aya ta 186 ta nuna mana wanda duk Allah ya fatar da shi, to ba wani wanda zai yi. Saboda haka shi ya sa ma sai ka ga mutum bai iya sanin abin da ya taka a tafin sawunsa ba, amma kuma yana neman sanin abin da yake bangon duniya. Kaga bayan da za ka yi ga dalilai na shirya, amma Allah ya shirya da mutum ba. Allah ya ji kana shi Abubakar Ma'aruf ya ce yana daga cikin wato kaucewa barin addini mai kake shine mutum ya bar abin da bai dame shi ba ko bai shafe shi ba, ya shagaltu da tambayar abin da ba zai amfane shi ba. Kamar wanda baya iya ganin ƙarƙashin sawayensa, amma kuma yana son ya ga abin da ke wato mafi nisan duniya. Saboda haka sai Allah ya ce ya tsarin da
يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Na. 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 Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yas'alunaka, suna tambayar ka ya Muhammad, bi ma'ana mutanen Makka, an sa'a, game da tashin alkiyama, ayyana mursaha, yaushe ne zuwanta, yaushe ne matabbacin aukuwanta, yaushe ne zuwanta, suna tambayar. Mun gane? Qul, ka gaya musu, inna ma ilmuha, abun sani ilimin tashin alkiyama yaushe za ta kasance, inda rabbi, yana wurin Ubangiji. Amma tabbas akwai tashin kiyama, duk musulmi mai imani ya yarda. Kafirai suna tambayar manzo Allah yaushe ne zuwa. To fa abun sani ilimin ta yana wurin Allah Tabaraka wa ta'ala Ubangiji na, kuma shi Ubangiji na la yujalliha li waqtiha, ko kuma ba wanda ya isa ya bayyana lokacin zuwan ta. Wannan ba muhalli na ba ne, ba kuma na wani ba ne, illa hu, sai shi Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne yake da haƙƙin ya bayyana lokacin zuwanta, kuma bai bayyana ba. Ashe kaga ka tambayi abin da Allah bai yi bayaninsa ba, to faɗa ne da gaskiya. Saboda haka ka tsaya inda Allah ya tsaye da kai, shi ne ƙoƙarin bin gaskiya ke. Saboda haka ma wanda zai bayyana al'amarinta yaushe ne aukuwanta. Sakulat fis samawati, ta yi nauyi, ta girmama al'amarin tashin alkiyama akan sammai wal ardi da ƙasa. Ma'ana ma'abota cikin sammai da ƙasa ta musu nauyi su tambayi yaushe ne ko su bayyana zuwanta ko yaushe ne zuwanta. La ta'tikum, ku sani ba ba za su zo muku ba illa bagta, sai a wuce kawai. Ba a sani ba, wani yana ihu, wani yana gurin shegantaka. To in Allah ya tashi zuwan ta shi ke nan kawai. Saboda haka Allah ya ɓoye sanin amma ya ɗora mana mu imani da ita. Mun gane? To da haka sai kaga sun tambayi abin da ba muhallin su ba. Allah kawai. La yujalliha li waqtiha illa huwa, ba wanda zai bayyana wato zuwan ta sai shi Allah.
Saqulat fis samawati wal ard. To da ka ta yi girma, ta yi nauyi akan mutanen sama da mutanen ƙasa iya sanin cewa ga ranar zuwan ta. Kun gane, ya fi ƙarfin bakin sa. To da haka yas'alunaka ko la ta'tiku illa bagta, illa bagta, ba za ta zo muku ba sai dai kuju a yas'alunaka ya Muhammad, suna tambayanka game da tashin alkiyama, ka annaka hafiyun ana, kamar dai kai kana yawan tambaya a kanta, alhali kai ko ba wannan ne ba gaban ka ba, kai dai ka tsaya iya inda Allah ya tsayar da kai. Haka zalika da'imun su'al ana, kamar ka dingoma kana yawan tambaya ne ma a kanta. Wala ya'rifuna annaka la tas'al, su ko ba san ma kai baka tambayan yaushe ne zuwan tashin alkiyama ba, dan baka kokonton zuwan ta. Saboda haka wannan ya rage mai kokonto ne ke tambayar yaushe ne zuwan ta, amma kai baka kokonton zuwan ta. Saboda haka wannan ba damuwar ka ne tambaya a kai ba, amma kuma sun gashi na ga tambaye ka ma annaka hafiyun ana, ai la tasalu ana is domin arabta hududaka, ka san matsayin ka, je za kai ba za ka yi tambaya a kan ta ba. Ka san ka tsaya inda Allah ya tsayar da kai, da haka yaushe za ka tambaye abin da kuma ba muhallin ka ba. So da haka shi yasa ba ka tambaya a kanta, amma su da ba su san kimar su ba su suke wannan tambaya. Wa ta'ala, ka san ma huwa maqulun laka wa ma huwa mufawwidun ila rabbik, ka san abin da yake ba muhallin ka ba ne, ka san abin da kuma za ka mai da al'amarin zuwa ga Allah ne mai abu. Mun gani kaga malam ya ce wa hada istihza'u bi, wannan fa izgili ake musu dan mi su hum la ya'rifuna hududan, ba su san matsayin kimar su ba, ba san inda Allah ya da su ba. Kaga ana musu izgili ne, aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ba zai tambaya akan ta ba saboda me? Ya san matsayin sa. Ashe a fakaice su ba su san matsayin su ba, ba ba haka ba? To da su ba san matsayin su ba, ke za su ke tambaya akan ta. Wa anta ta'rifu hududa, kai kuma ka san matsayin ka, wala tujawizu, ko ba ka ƙetare iyaka. To da ashe tambayin yaushe ne zuwa tashin alkiyama ƙetare iyaka. Allah gani. Qul innama ilmuha inda Allah. To ka gaya musu innama abun sani ilmuha, sanin yaushe ne zuwan tashin alkiyama, inda Allah, yana wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Walakin aktharan nas la ya'lamun. Amma kuma sai dai mutane la ya'lamuna, ba sani ba. Sai za su ke tambaya. Mutane wanda suke kafirai mushrikai ba sani ba, ba san cewa ilimin ta ba yana wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wani zalika yas'alunaka ana, sai za su ke tambayar ka akan ta. Inna sa'ata ghaibu, domin tashi alkiyama abu ne na gaibu, la ya'lamuha illa Allah, ba wanda ya san wannan gaibi sai Allah. To da haka ne aka dora mana mu imani da tashi alkiyama tabbata na tare, kuma za ta zo kamar yanzu. Allah ta kara mana imani, Allah ta kara mana shiriya. Na'am.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
قل لا أملك لنفسي نفعا. يا محمد، لا أملك لنفسي نفعا، ba na iya mallaka wa raina in jawo wani abun amfani wa kaina. Ni ma ba na iya jawo wani abun amfani wa kaina. Allah ya gaya wa Allah ya gaya wa Muhammad. Sannan wala darra, ba na iya tunkuɗe wani abun cutarwa gare na. Saboda haka wannan al'amari ne na Allah. Illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya ga dama ya mallaka mini, to fa inni amliku, sai zan na mallaki wannan abu. Abin da kuka gani tare da shi Allah ne ya ba. Amma maganar wai in tambayi yaushe ne a zuwanta, wannan ba muhalli ba. Ai bi an yulhimuni iyyahu, ta hanyar Allah ya min ilhamarta. Wakila ko kuma Wasu malaman suka ce inna istisna'un munqati wal ma'ana lakin ma sha Allah min dalika qa'im, abunda Allah ya ga dama shine kasantacce. Wa huwa ghaibu, saboda haka al'amarin tashin alkiyama ne gaibi, ko bai bayyana ba, ko ba wanda yake bayyana sai shi. Walau kuntu a'lamul ghaiba, da na kasance na san gaibi, lastakasartu min alkhair, wallahi da na yawaita aikin alkhair, da na yawaita daga alheri, wa ma massani su, da wani mummunan abu bai shafe ni ba, da talauci bai shafe ni ba, da wani wannan. Li ihtirazi anhu bijtina bil mabah, domin ta hanyar ni tsaruwa daga barinsa, kariya daga barinsa, da nisan da duk abin da zai cutar da shi. Kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Uhud an karya masa haƙorin sa na gaba, ko ba haka ba? Kaga manzo Allah bai san gaibi ba sai abin da Allah ya sanar da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya faɗa. To ina maganar yan bidiya da suke sanar da malaman sunna, su ce wai su ma wasu san, wai likita ma ya san gaibi, da haka dalilin wannan. To annabawan Allah ba san gaibi ba, abin da suka sani gaibin da Allah ya sanar da su. Da dai manzo Allah yake gaya da kuntu a'lamu gaibi, da dai na kasance na san gaibi, lasta kasartu min alkhair, da na yawaita aikin alheri. Mun gane? Wa ma masani su, kuma ba wani abin da na talauci da zai shafe ni, wani mummuna abu. In ana ni ɗin nan ba komai ba ne illa nadhiru, face ni mai gargaɗi ne ga suwa? Ga kafirai, cewa in dai ba su tuba ba za su shiga wutar, kuma wutar ta har abada. Allah ka gane. Wa bashiru, kuma matsayina mai albishir ne da samun aljanna ga suwa? Li kauni yu'minu, ga mutanen da suka yi imani. Idh humul muntafi'una bit tabshir, domin masu imani sun ke amfana da albishir ai kwadaitarwa ga abu kaza an yi za a samu aljanna. Suwa suke amfana da wannan kwadaitarwa? Mu'minai. Allah ka samu daga cikin su. Na.
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها.
Na'am.
فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به. فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kaga nan kuma zakara bima ya fi kenan jawlatun jadida li darb al-mathal min waqi al-hayati ala al-bidaya al-mustaqima al-munharifa fil adamiyyin thumma tantahi ila al-jadal al-munqati wa muntafi hawla al-aliha للمستآت التي يعبدها المشركون. So da haka wannan ana nuna mana buga misali da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi dangane da abin da yake aukuwa a rayuwa tun farkonta har ta zama wato mai cikar halitta, ta zama tana da ƙarfi, sannan kuma har mutum bayan ya sha daɗin duniya ya zai nemi kuma canzawa, barin gaskiya ya koma kan ƙarya da sauran wasu abubuwa abin da ke faruwa ga ɗan adam. Shine nan Allah ke cewa huwa allazi khalaqa. Allah ne idan baka san shi ba shine wanda ya halitta ku min nafsin wahida, daga rai guda ɗaya, nan annabi Adam alaihi salatu wassalam. Mun gane? Wa ja'ala minha zawjaha, kuma ya halitta wa ran ta zama nau'i biyu, ma'ana namiji da mace. Ma'ana da Allah ya halitta annabi Adam sai kuma ya halitta matar ran, wato na Hawwa. To haka kuma suka yi ta hayayyafan zuriya, sai ya zama ana haifan mutane nau'i biyu, namiji da mace, azzakar wal unsa.
Namiji da mace ala fitratin wahida, kuma akan fitira guda, kowa ya zo akan addinin cewa zai kaɗaita Allah da bauta, sai dai inda ya zo ya ji daɗin duniya ne sai ya canza. Liyaskuna ilaiha, me yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta mu nau'i biyu muka zama ma'aurata? Allah ya yi haka ne liyaskuna ilaiha, saboda mijin ya nutsu da wannan mata. Kun gani? Ai ilal unsa, shi miji namiji ya nutsu zuwa ga matarsa. Falan ma ta gashaha, lokacin da miji ya sadu da matarsa ya yi jima'i da ita, hamalat hamalan khalifa, to sai ta ɗauki ciki, ciki mai sauƙi. Dan lokacin ba za ta gane mata ɗan cikin ba, za ta iya tafiya ba za a gama alamar miye ne wani takura ko makamancin haka ba, domin lokacin ruwan nububa yana digon mani. Kamar zafi sai ta tafi da shi, sai kaga ta tabo a sauƙaƙe, ba wani wahala, ba wani abin nan, in ma gudu ne, in ma miye ne, duk abin da samu za ta yi. Amma falan ma aska, to lokacin da cikin ya fara nauyi saboda girman ɗa a cikin mahaifiyarsa. Kun gane? Daga nan washfaqa ala hayatiha, ala hayatiha ko sai kaga suna burin shiga sun rayu sun haifi miji da mata, duk suna burin shiga Allah ya ba su ɗa na ƙwarai, suna burin shiga Allah ya ba su ɗa mai cikin halitta, ya zama an haife shi ba tare da ya mutu a cikin ba, ba tare da ita wadda take ɗauke da cikin ta samu matsala ko ta halaka ko ta samu wani illa ba. To wannan fa Allah yana gaya mana halin ɗan adam. Ga alheri ya zo, ga irin ni'imar da Allah ya maka. To falamma asqalat ko da'awullah, sai kaga suna ta roƙon Allah, rabba ma Ubangiji, la in ataitana salihan, ya Allah idan ka ba mu da na ƙwarai mai cikar halitta aka haife shi lafiyayye, lanakunanna min ash-shakirin, wallahi za mu kasance daga cikin masu godiya. Dan adam kenan lokacin da yake nema za ka ga akwai ƙasƙantar da kai, akwai girmama Allah, akwai yana ta roƙo, in dai ka ba mu ɗa na gari to za mu zan daga cikin masu godiya a gare ka ya Allah. To sai me zai faru a gaba? Allah ma ta wa watan da
فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون. أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون.
na falamma atahuma, lokacin da Allah ya ba su dan salihan na ƙwarai da suka roƙa, ja'ala lahu, sai kuma su sanya wa Allah Tabaraka wa ta'ala shiraka, ababan tarayya. Maimakon dan ba su zaɓi suna mai kyau sa masa, sai ya dan ya zai ku sa masa Abdulhadi ko Abdul Jama na maimakon a ce Abdullahi ko Abdulhamad, to sai a sa masa kuma wani suna da yake nuna tarayya. Balle in ji jarrabawa ta zo ga ɗan adam, yana haihuwa suna waki, Allah ne ya bashi kuma Allah ne ya karɓa. To shi kenan in ba sa'a ba, boka da irin wannan yana tasiri sai ya raba mutane da imani. To ai in ba ku yi kaza ba, duk ƴaƴan ba za su zauna ba. To duk ga sharrin shaidan wanda idan Allah ya tabar da mutum ba da man yudlillahu fala hadiya, ba da za ka yi shirye da to shikenan sai ga abin da bokan ne ya dora shi a kai shikenan. To Ko a nan a da baya baya kaɗan sai ga ana askin kan yaro rabi da wai ana yi wa Allah da ba Allah sauke. So da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce falamma atahu ma salihan ja'ala lahu shuraka fi ma atahu, sai sanya shirka ababen tarayya cikin abin da Allah ya ba su din badalin shukur. Kaga maimakon su yi godiya sai suka canza godiyar da kafirci da shirka da sanya wa Allah ababen tarayya. Domin shirka tana nan nau'i daban-daban. Wannan kenan yana nuna mana bautan ɗan adam. Ɗan adam idan ya samu ni'ima in ba sa aka yi ba, to sai ya tafi zuwa ga sababi, sai ya manta wanda ya sababa abu, sai ya tafi zuwa ga sanadi wanda ya masa sanadin abu. Mun gane, sai ya manta waye ne wato musabbab, ba abin da ya faru ba. To da aka sai har ana nan ana nan ana nan har a tsunduma cikin shirka, kuma a riƙe Allah ya zama a haɗa shi da wani abin tarayya. Allah kawai. Haka ɗan adam sai wanda Allah ya tsare. Badal shukuru alai ujur kula, maimakon su yi godiya sai su shirka wa Allah. Da haka shirka tana nan sunu nau'i daban-daban, tun daga shirka karama in ba sa'a ba sai ta kai mai yin zuwa babban shirka. Wa iz kana al-mushrikun ala ahdi rasul sallallahu alaihi wasallam, domin mushrikai kafirai a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun gane, wa qablahu da kafin zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kanu yanzuruna ba'd abna'ihim li aliha, suna nuna sashin ƴaƴansu suna dangana su gani da alloli. Ta dinga cewa Abdulhadi, Abdulwahi sauransu. Allah kare, ko kuma ga bokaye. To da aka ai bokawa ne ba dan shi ba, duk yana ta haihuwa, duk suna a jira sai bai je gun ba ne dora shi akan ya ba shi kaza ko ya yi kaza ya yi shi kenan ya ne ya yi sun zauna. Allah kare. So da haka fa innal kathirin al-yawma yushrikuna billah hina yusammuna abna'ahum abidan li ghayri Allah. Wa mushrikan yau suna hada Allah Tabaraka wa ta'ala da Allah din, wato lokacin da suke ambaton ‘ya'yansu a matsayin bayi na wani Allah. Allah tsare mu. Aw hina yaj'aluna fi abdanihim nasiban lil tama'il, ko kuma sukan sanya wa ‘ya'yan nasu wani rabo gami, sai ka ga yaro sai a kewaye shi da layu da wai wannan layar ita za ta kare yaro, musamman ma a ƙasar Hausa da aka samu kai wani irin yanayi da zalunci da ɗin nan jahilci, shikenan sai kaga ana cewa ai sai ana tsoron mayu fiye da tsoron kowa. Za a ce wani maye ne ga ana don hankali zai tashi, sai a Garko a ba da laya, sai a ce wannan maganin mayu ne. Wai mai ba da maganin mayu nan fa da zai zo wani kazami ne can tsirara, za ka gama ya sa ne a binan wandan leda, ana ce man na zuru, kuma ba da buzurin yake ba. Wani lokaci wani ne kawai zai sa in ya sa wani abin nan shuni a fiskarsa, shi kenan sai shekantaka. Aru sun ma aru shiga wani marmin adal sa'a ya yi fitsari su kuma sai ya sha ya watsa a jikinsa, ya yi ta zagin ma ya dan kwalbar kaza da sauransu. Shi kenan sai a kewaye ka gana ta sayan magani. Zai gane mutane gaba ɗaya al'amarin sai ka rena wa al'amarin mutane. In dai mutum wallahi bai gino akan tauhidi ba, bai Allah bai albarkace da karantarwar sunna ba, wallahi ka tausaya masa. Gashi mutum mai basira mai komi, kana ganin da alama mai basira ne, amma in ya ba wani abu sai ka rena wa. Allah sauke. Saboda haka sai ka ga layu jikin yaro. Wal ada da al'ada nabi na gumaka allati zalu hal kathiruna, wanda irin wannan al'adar tana kawar da mutane da yawa barin addini.
Tana kawar da mutane da yawa barin tauhidi. Mun gane? Saboda haka mumakkalul inhirafi an tauhid. Wannan buga mana misali ake yi yadda irin wancan bakar al'ada da kuma irin layu da suke ɗauke mutane barin tauhidi. Allah kare. Wa ta'ala Allahu amma yushrikun. Allah ya ɗaukaka barin abin da mushrikai suke haɗa shi da shi. Ai tanazzaha amma yushrikuna bi. Allah ya tsarkaka barin abin da mushrikai suke haɗa shi da shi. Fi ma ata wa cikin abin da Allah ɗin wato ya ba su. Wa ta'ala Allahu amma yushrikun ko? Na'am. Sai ai tanazzaha amma yushrikuna bihi fil ibada wal ibada hiya imtithalu amrin wa ijtinabi nahy. Domin me ibada ne? Ibada ta'arifin da shine bin umarnin Allah da nisantar hane-hane. Shine ibada. Suna ne da ya taro su abin da Allah yake so ya da shi. Kenan ibada mutum ba zai yi ta gaban kansa ba. Shin abin da kake yin nan bautar Allah ne? To in bautar Allah ne, haka Allah ya ce, haka ya aiko manzanni suka karantar, musamman ma na ƙarshe manzo Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ka dace. Dole a samu mutaba'a. In ko ba haka ba ne, ko da ibadar ne sai ka ce bari ka yi ta yadda ka ga dama ba yadda manzo Allah ya karanta ba, ka yi aikin banza. Allah kare. Sai mu a yi shirkuna, shin za ku yi tarayya da Allah, za ku haɗa Allah da wani fil ibada, wajen ibada, ma la ya khluqu shay'an, ku haɗa shi da, wato ku haɗa shi da wanda bai halitta komai ba. Wannan zalunci ya kai zalunci. Ga dalilai, ga hujjoji, ga komai, ga sama, ga ƙasa, ga abin da ke tsakanin su, Allah ne ya halitta su. Don ba zai yi ka samu abin halitta ba, aiki ba, ko idan ba wanda ya aikin ba, Allah ne ya wannan. To amma a zo a jawo wani wanda bai iya halitta komai ba, sai a haɗa shi da Allah. Allah kare. Wahum, alhali su ɗin nan mushrikan da kuke haɗa su da Allah ne, Allah ne ya halitta su su ma, yukhlaqu, Allah ne ya halitta su, ba su suka halitta kansu ba, ba su suka halitta komai ba. Wala yastati'una lahum, ba za su iya, wala yastati'una lahum nasara, sai ba za su iya taimaka wa kansu ba, ba za su iya taimakon su ba idan suka bautata musu. To wanda in ka bauta mar ba zai taimake ka ba, dole wace wauta ce za su sa ka? Ga wanda in ka bautata masa zai kare ka, zai baka lada, zai tsare ka daga wuta, zai shigar da kai aljanna. Amma sai ka bar shi ka je kana wanda in ka bauta mar ma ba zai taimaka ma da komai ba, kai ba zai ma iya kare kansa ba, ba zai iya taimakon kansa ba. Wala anfusahum yansurun, ba za su iya taimaka kansu ba, balle kuma su taimaka maka. Kaga wannan wauta ce. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu. Na'am.
وإن تدعهم إلى الهدى لا يتبعوكم، وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم، سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون.
Na'am. Wa in tad'u, idan kuka kira su, ya ku mushrikai, in tad'u al-asnama kenan, in kuka kira gumaka, kuka roƙe su, kuka kira su ila al-huda, zuwa shari'a, la yattabi'ukum ko la yattabi'unakum, la yattabi'ukum, wato ba za su iya amsa muku ba. Saboda haka ashe kaga ka ga wautar mutum yanzu a duniyar nan ta ilimi, Alkur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin rediyoyi daban-daban, kafafen yada labarai, social media, masallatai, ina ne ana tsayi, amma ka ga mutum ya yi tuntuɓe ya kira sunan wani, ko ya kira sunan wani shehunsa, ko ya kira sunan mahaifinsa. Wannan ba daidai ba ne. Allah ake kira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma kai duk da ka kira sunan wani, a wannan shirka, Allah ka tsare. Saboda haka idan ma har kuka kira su ne zuwa ga shiriya, to fa la yujibu, ba za su amsa muku. Dan kada ko gunki shiryar da ni, ba ni kaza ba ma ni bai san ba kana yi. Ka shiga wani bala'i kana kira tete ni, ina bai san ba kana yi ba. Ai la yujibuna kum ila muradikum, ba za su amsa muku abin da kuke nufin ba su kare ku ba ko su amfane ku ba. Kama yujibukum Allah, kamar yadda Allah yake amsa muku in kuka roki Allah, sai Allah ya amsa muku. Saboda haka bi tasdidi ta fi yattabi'ukum kenan wa kuriya bi tafsir sawa'un alaikum, ɗaya ne a gare ku. Ada'utumuhum, shin kun kira su zuwa ga Allah, am amtum sabitun, ko kuma kun yi shiru ne? Dai in dai kun ki kuma ka zuwa kira, to ba abinda za su, ba abinda za su. Ai an du'a'i la tabi'u na li adami sama'i, li adami sama'i, ba za su amsa musu ba saboda rashin jin su, ba su san ba me kuke ba. Wala ya tagayyaru halikum fil halayn, saboda haka ba za su yi canza halayyan ku ba cikin hali biyu, kama la ya tagayyaru halihim an hukumar jamadiyya, kamar yadda ba su yi san canza halin su ba, suna nan abu ne sandararre, gunki ne. Dan adam da shi ne kansa zai sassaƙi bishiyar kuma ya sa ta a gaba ya mutu, ko kuma wanda dan adam ne da ya riƙe dan adam ko ya riƙe wani malami, kila baya kula tare da malami, ko malami ya daɗe ba da mutuwa kashin sa ya yi fari, bai san ba kana kira sa ba. An wannan bauta ce. To da haka Allah kadai ake kira. Ai wanda kake kira ne, ko ka je kabarin wani kana roƙonsa alheri, ai kai ka fi shi ɗaukaka, domin yanzu kai ga ka akai akwai rayuwa tare da kai. Ashe Allah yana buƙatar addu'ar ka ba ka roƙon masa Allah gafara, ka roƙon masa Allah rahama, amma kai kuma sai ka je ka ba ka fahimta wai kana roƙon sa. Allah kawai ke, Allah kare Allah.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين. ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها؟ قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
Ma kuma bayyana lil mushrikina gabawatihim bi ibadatihim al-asnam. Nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana wa mushrikai wautarsu saboda ne bautar gunki. Ai bauta ta kare wa bautar gunki, wataƙila shi ya sassaka kayansa, ko ba haka ba? To in ma ba shi ya sassaka ba, ai ya san abun bai da rai, ya san abun ba zai yi amfana da koyaushe, kawai sura ne kawai. In ma an masa, in ma an zana masa ido, an zana masa baki da hanci, kawai sura ce, babu wani ruhi tare da ita. Wallahi kare baka tsoro. Ko wanda za a ga an zo an abin nan, sharrin shaitan ya yi nasara in ba ka ba kansu, Allah ke ɗau bayi. Kaga an yi wani zane-zane, ko a zana masa sunan wani malami, ko a ce an ga wani malami wa a ɗakin wata ko a wani guri, a je a gani. Kare baka tsoro, sura ce kawai, babu wani komai kawai. Wannan gunki ne, Allah sauwa. Saboda haka Allah kadai ake roƙo. Innal ladina tad'una min dunillah, lalle waɗanda kuke bautata mawa, kuke roƙo kuma bayan Allah, ibadun amsalukum, bayi ne fa kamar ai bal antum arfa'u, kai kun fi su ma ɗaukaka. Don me? Li'annahu la hayata fihim, dan su yanzu babu rayuwar tare da su. Mun gane? Wa antum fikum alhaya, amma alhali kun kuma ga ku kuna raye, wa tatakallamuna, kuna magana, Wa ma zalika idza menene asarartum fi itiqadi anna fihim hayat. To da haka amma duk da wannan ku doge ku kudirce akan cewa suna da rayuwa, akan cewa su za su taimake ku. A ga wannan bauta ce, Allah sauƙaƙe. To da haka fada'uhum falyastajibu lakum, in har da gaske ne ku kira su su amsa muku. Ina za su amsa muku? Ba za su yi amsa muku ba, ba za su amsa muku addu'ar ku ba. In dai da gaske kuke yi suna jin ku, su amsa muku. In kuntum sadiqin, in har kun kasance ku masu gaskiya ne fi anna hayatu, cewa su ɗin nan suna da raye, sun ta haƙƙul ibada, sun cancanci a bauta musu. Allah ba cancanci a bauta musu, Allah kada ya cancanci a bauta musu. Wata rana a masallacin ma da goron zaki na ce duk wanda ya je kabari ya roki mai kabari shirka. A je magana ta yi zafi, mutane na gani da damin abin da littafai da gana mai ko sun shigo masallaci muna darasi. Wai sun ji na ce zuwa kabari a je a roki mai kabari shirka. Nake wani aika ne na farka fa karantawa ne. Wai to sun zuwa yi mukabala. Nace a mukabala ai ba ta yiwa a haka, domin ku sai da sanin hukuma kuma sai da dole a san abu ne ko ba a masallacin mu ba. Yau sai da zai a samu wani wuri ko da aka yi da to ai inda dai ai akwai inda aka ce za a je a yi sai to ku je ku sa su ga ku ta faɗa ku ce zuwa gurin kabari a roƙa ba shirka ba ne, shikenan. To me abin nan? To da haka ni kuma na yadda da wanda suka ce shirka ne, da haka zama shirka ne, domin mai kabarin zuwa ake yi yana buƙatar ka roƙan masa gafara Allah, ba wai kai ka je ka tsuguna yanzu kabarin kana roƙon mai kabarin ya baka ba. Wannan shirka ne, Allah kada ake roƙo. Saboda haka Allah saboda sai ka ga abun kaman yane ne ka ga wata mutane, sai ga ashe sai kai tunanin wataƙila samun haka zai wahala, sai ga ashe mutane ne akwai masu yin haka. Allah kare. Na falan man alahum arjulun ko a karanta. Alahum arjulun, shin suna da sawaye ne yamshuna biha da suke tafiya akan sawaye suke tafiya? Am lahum aynu, ko kuma suna da hanaye ne yabshuna biha da suke kaiwa gidanka? Am lahum ayun, ko suna da idanuwa ne yubsiruna biha da suke kallo da idanuwa? Am lahum adanu, ko suna da kunnuwa ne yasma'una biha da suke sauraro da kunnuwan suke ji? Kaga yasu ga mai inkari, ba su da idanuwa, ba su da sawaye, ba su da hannaye, haka kawai gunki ka sa shi a gaba kana bauta masa, wannan ba wauta ba ce. Allah ta wuce laysa lahum shay'un min zalika, ba su da wani abu mimma huwa lakum, na abin da ku kuke da shi. Gashi kai kana da ido, kana da kunne, kana da kafa da zaka taka, amma kuma ka kasa ganewa. Allah kare. To ba kai ba ta abu dole ya kuke bauta musu? Wa antum atammu halan minhum, kun fi su cikar hali, domin ku ga rayuwa, ga hannu, ga kafa, ga ido, ga kunne, amma kuma ka koma kamar dabba, kuma ka bi dabba. Kuma amara annabi sallallahu alaihi wasallam, yana Allah sai ya umarci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an yatahaddahum hum wa asnamuhum. Saboda haka ma'ana ya kure su, ya zama wato ya gagare su, mai nuna musu cewa ba yadda za su yi su iya halaka shi, in kuma suna da damar su halaka shi to su halaka shi. Mun gane? Li bayyana lahum adabihim, dan a ƙara bayyana gajiyawarsu, dan mungu boka da sauransu. Idan ya gaya ne kula farkon yadda ƙungiyar nan ta taso da kira akan tauhidi, to bokaye da sauran matubbata to an rufe musu kasuwa, da sai su dinga amfani da su abin tsoratarwa kuma, ko su yi wani abu, ko su dinga faɗin kalmomi na la'anta ko na wasu abubuwa ne na shirka, na wasu abubuwan ban tsoro, wai dan Dan a tsorita a shiru a daina. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka kafirai mushrikai suke ta yi wannan na yaya za su yi halaka shi. Shine Allah yake cewa kul ya Muhammad, ka gaya musu ud'u shuraka, ku kira ababen tarayyar naku kuma kan ku kira su zo su halakar da in suna da tasiri. Za ka ga masu tsoron mayu da sauran, za ka za a yi wa'azi a yi magana akan mayu a ce mai ta karya ce, tsafi ne, shirka. To da suna da tasiri da ba su halaka duk malamin sunna ba, ko ba haka ba? Da matsafa suna da tasiri da ba su halaka duk malamin wani malamin sunna ba. Sun kiduni, sannan ku yi mini kaidi ne, fala tanzuru, kada ku saurara ni, kada ku saurara ni. Allah ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah da ya kare manzon Allah da mu'mini shine har yau har gobe har abada. Saboda haka mu roki Allah kariya daga dukkan sharrin mutane mushrikai azzalimai masu kai matsafa masihirta. Allah ba za su nasara ba ya tara Allah. Saboda haka mu kaɗai da Allah Tabaraka wa ta'ala da bauta. Allah ya ga mu, manzo Allah ya ce inna waliyallahu. To ina da ƙarin aya ɗaya ina
إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون.
Inna waliyallahu alladhi nazzala alkitab, majibinci na shine Allah wanda ya saukar da Alqur'ani, wa huwa yatawalla salihin, kuma shine yake jibantan al'amarin salihan bayi na ƙwarai. Sai kaga mu gode wa Allah, mu roki Allah, mu kaɗaita Allah da bauta, mu bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani mai ji da wani kwankwane da tsuba da su da tsafi da miye sai ya kashe kansa wallahi. Allah domin mi Allah shine yake kare dukkan mutanen ƙwarai. Ya Allah ka kare mu daga sharrin mushrikai azzalimai masiyata matsafa matsubbata. Wallazina tad'una min duni, wanda kuke kira kuma bayan Allah, la yastati'una nasarakum, ba za su iya taimaka muku ba, wala anfusahum yansurun, kai ba za su iya taimakon kansu ba ma. To ta yaya zan damu da su? In ji manzo Allah, yaya zan yi damu da su wanda ba za su iya taimaka ba, za su iya taimakon kansu ba, dan ku tsori tare da su. Wa in tad'uhum, in ma har kun kira su ila al-huda zuwa ga shari'a, la yasma'u, ba za su ji ba. Wa tarahum, za ka gansu kawai gumaka ne, kama ma yanzuruna ilayka, suna kallo kamar dai kallon ka suke yi, babu kawai hoto ne kawai. Kana tsori ta ga da wani hoto da za a masa wani dala ido a za a abin nan, a za a jikin shago ko a abin nan, a ce za ka yi kaza in kai kaza a ko a tsori ta ga da gumaka ko wasu abubuwa. Ka bauta Allah kawai. In ka bauta Allah shi kadai, Allah zai kare ka da dukkan sharrin mutane. Wa hum la yubsirun, ba ka gani. Wa in kanu musawwirin, ko da an suranta musu ido da hanci da baki da kunne, duk la hayata fiha, babu rayuwa. Saboda haka wannan kawai kada a cika da mu. Allah kare, Allah kara mana shiriya, Allah ya warware mana dukkan matsalolin mu da damuwoyi. Ya jama'a ta musulmi, musabaka ta yi kusa, saura kiris. Yau muna 17, kaga ranar 29 za a buɗe musabaka nan insha Allah ta kasa a stadium Pantami, ƙarfe 10 ran Lahadi na safe. Sannan kuma rufewa ma a stadium, amma ci gaban gudanar musabaka a masallacin Juma'a na Izala da ɗaya, domin babu wani hall da ya kai girman masallacin Juma'a da ɗaya. Bare da gaske, tabbas wannan zahiri ne. To kaga nan kuma alhamdulillah ga ruwa ga komai ga me da sauransu, ga kuma makarantar jini ɗalibai za a sauke su a wurin da yardar Allah. So da haka jama'a a yi ƙoƙari mu ga na'am insha Allah a yi ƙoƙari mu ga ana nan gari ya ɗau harama, wata gudunmowa za mu bayar. Su wasu ku dige dige wasu nan alƙur'ani da magabata sahabbai babu wannan dugo dugo.
Amma suke karantawa. Yanzu kamar ni da kai wannan za su iya karantawa. Ba wannan matsala ba komai. To amma yanzu akwai buƙatar Qur'ani a masa wasali ko a masa abin da babu. Sai kowa ya ba da iya gudunmawarsa. Ranar wa'azin da aka yi na Juma'a, wajen kuma masana magana cewa fahad a faɗa ba aka tana fitar da Qur'ani ko nawa ne, miliyan ne? Miliyan na 10 a ya haɗa a raba. Shi ma kaga ya ba da gudunmawa irin tasa. Haka a wata maɗaba'a ma ya faɗi adadi. To mu ba to mu zo bayan kaɗan ɗin nan ma dubi Sheikh Abubakar Mahmud ne gudunmawar da ya ba da, dubi Raddul Azhan ne a duniya tafsiri ya yaɗu baya raye, ilimin ya kai inda bai je ba. Domin shi kaɗai ne a duniya ya tarjama Alƙur'ani da harshen Hausa, shi ne na farko. Haka ne ko ba haka ba? Duk wanda daga baya za a ga suna ta biyowa bayan. To kaga kowa yana ba da gudunmawa. To yanzu mu wace gudunmawa za mu ba da? Saboda haka irin wannan da kake ga wannan ƙungiya ta ɗauki gaba musabaka saboda mu hanya ce da take sawa mahaddata hadisa da yawa a haddace Alƙur'ani littafin Allah. Saboda haka mu iya bakin ƙoƙarin mu. In kana da damar ka ba da kyautan bujimi a yanka wa baki, bismillah. Rago ne, saniya ne, a me abu dai ko kaji ne da sauransu ne. Masaukai daban-daban suna ta nema. In ma gudunmuwa ka kai ka ba da kyautar mota ana mara ba ga kwamiti nan sai a nemo mota shine jagora da sauransu. In ma mashin ne, in ma miye ne kake kan shugabannin kusa da kai ga sunan su alal da mai ban malamai wannan wuri. In ka ɗauko ko nawa ka bayan zai kayi da sauransu su ba da abu nan. Saboda haka akwai buƙatar an san mu da karrama baki, abin ya kusato. Allah ya taimake mu. Ina tsammanin bai suka sati biyu ne, kwana 10 ne. Allah ya nuna mana an ɗau harama, Allah ya ba mu nasara. Alhamdulillah wa ala tawfiq. Za mu tsaya nan. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada. Malam kuma muna ƙara masa addu'a, Allah ƙara masa lafiya, Allah ƙara masa lafiya. Lalle ya samu sauƙi, to muna ƙara addu'a, Allah ƙara masa